Azizan Baba, babi na 43. Bismillahirrahmanirrahim. A duniya an nuna mata gata ta sangarce, ba ta ganin darajar kowa a ƙasar. 'Ya'yan abokansa da wasu daga other countries suna son ƙulla soyayya da ita, amma sam Amrina ta ƙi yarda da kowa. Tunda Abdulaziz ya zo school ɗin ta ga nature ɗinsa, da duk wani taku nasa ya yi mata. Hakan ya sa ta sanarwa da friend ɗinta Zeal. Sun so shiga team ɗin su Abdulaziz ɗin ya ƙi sakar musu fuska. Abokansa kaf baƙaƙen fata ne. Sani, Ibrahim, Ivy sai Baturiya ɗaya Sarah. She is brilliant girl. Karatun take so da gaske. Hakan ya sa ta zama ƙawarsu. Tun kafin su je station aka kira ɗaya daga cikinsu aka ce su sake ta. Amrina da ta ɗauko sigari ta kunna tana zuƙa ko za ta ji sauƙi a ranta. Ji take ina ma da hali ta cire son Abdul a zuciyarta. Ganin sun tsaya ya sa ta saki dariya. Haƙuri suka bata suna mai ajiye mata motarta. Suka tafi. Shiga ta ta kunna ta nufi hotel. Giya aka kawo mata. Take ta hau kora barasarta tana ta surutai a kan Abdulaziz. Mugun so take masa wanda ya sa ba ta ganin laifinsa. Ko da sun yi faɗa hakan ba zai sa gobe ta ƙi komawa inda yake ba. Yana ganin fitarta ya hau faɗin, "Tsinanniya arniya. Allah ya sa ki mutu ma na huta. Na tsane ki wallahi. Dirty girl." Kallon ne ya fita a ransa ya kashe ya nufi bed ɗinsa ya kwanta. Yana tunanin abin da zai je ya zo a kan Amrina. Don yanda ta bar gidan kaɗai ya san akwai abin da zai faru. Kamar wanda aka yi wa allura ya ɗauki waya ya hau kiran Bilal. Bilal da ke tare da sabuwar bebin da ya samu a Sabon Gari ya ga kira daga Spain. Kiss ya sakar wa yarinyar a button ɗinta ya ɗauka jiki a mace. Guy, yanda ya maganar ya ba wa Abdulaziz haushi. A kufule ya ce, "Ɗan iska, ba ka da aikin yi sai bin mata." Ya kashe wayar yana dafe kansa. Gaba ɗaya Amrina ta hargitsa masa mathematics ɗin kansa. Wayar Ivy ce ta shigo. Ya kalle ta ya ja tsaki yana ci gaba da dafa kai. Har ta gama ringing bai yi picking ba. Ƙara kiran ya yi. A dole ya amsa. "Kana ina?" Ivy ya tambaya. Abdulaziz ya ce, "Inda ka aike ni." Ivy ya ce, "Ga Amrina Charles Mark nan a kan titi wajen ARB Hotel tana shan giya tana faɗin, 'I will killing myself. I love him, amma baya so na. I love Abdul. I love him. Tana bin mutane tana surutai don Allah ka zo." Abdul ya ja tsaki ya ce, "Sai me? Don Allah kar ka ƙara kirana." Ya kashe wayar gaba ɗaya ya kwanta. Gaba ɗaya zuciyarsa babu daɗi. Knocking ya ji wanda ya sa gabansa faɗuwa. Tashi ya yi ya leƙa don ganin waye. Da sauri ya yi baya, ganin shirye-shiryen tarar Mami ake. Su Bagana sai kaiwa da komowa suke suna jiran ganin yadda za a yi. Tunda Daddy ya sanarwa da Hajja Fatu Mami na nan tafe gobe ta ji babu daɗi. Gaba ɗaya ta manta da shafin Mami a cikin sati 2 da aurenta. Zaune take a kan stool ɗinta tana ta kuka a kan dawowar da Mami za ta yi. Daddy da ke jingine jikin mirror yana jin kamar ya taya ta kukan, sai haƙuri yake bata. "Kin san Allah ni ma ba na so ta dawo yanzu, amma babu yanda zan yi ne. Ki daina kukan nan haka please. Ɗigar hawayenki my wife tamkar ɗigar dalma ne a zuciyata. Zuwanta ba zai rage mu da komai ba." A zuciya Hajja Fatu ta ce, "Kai kake ganin haka, na san tana dawowa ɗakinta za ka koma. Ya Allah ka kashe ni na huta da ganin wannan rana." Ta kuma rushewa da kuka. Ganin kishinsa ƙarara a idanuwanta cikin tausayi ya ce, "Na fi ki jin ciwon hakan amarya. Ba zan iya rayuwar aure da ita a yanzu ba. Babu irin son kowacce mace a zuciyata a yanzu sama da ke. Wallahi tallahi ni naki ne, ki yarda da ni." Sanyi ta ji jin abin da yake cewa, ya sa ta share hawayen tana kallonsa ta ce, "Ka yi min alƙawarin babu abin da zai shiga tsakaninku." Da sauri Daddy ya ce, "Na yi miki alƙawari." Rungume ta yi zuciyarsa kamar za ta fashe, tsabar yadda take bugawa very fast. Azizan Baba kuwa jin Mami za ta dawo ya sa take ta ɓata rai. Tana kwance a falon tana ta faman tura baki gaba tana jin babu wanda zai hana ta zuwa wajen amarya. Baba Tabawa ta fito daga ɗakinta don duba tuwon dawan da take yi wa Baba. Kallon Aziza ta yi ta ce, "Ke kuma ke da wa?" Azizan Baba ta ce, "Ba kowa." Tabawa ta ce, "Ƙarya kike, ba za ki faɗa ba dai." Ta tashi daga kwanciyar ta zauna ta ce, "Da gaske gobe Mami za ta dawo Baba?" Baba Tabawa ta ce, "Insha Allahu. Dan na ji 'ya'yan nasu ya ce da safe za ta dawo." Azizan Baba ta ce, "Tab alƙur'an ba zan daina zuwa wajen amarya ba ko za ta mutu wallahi." Tabawa ta ce, "To wani ya ce zai hana ki? Aziza, ba na son shiriritar nan da kike." Azizan Baba ta ce, "Ai ita take hana ni zuwa, ko na je ba sa kula ni.
Kuma yanzu anty ta zo sai na daina shiga? Tabawa ta ce, "La ilaha illallahu Aziza, ki daina ƙarya. Hadiza bata hana ki zuwa ko ina ba." Baba da yake ɗakinsa yana jiyo abin da suke faɗa, ya ce, "Wane ƙarya ta yi kuma? Ke kin san mugun halin matar nan, hana ta shiga ta yi. Kuma duk wanda ya ce zai yi yaƙi da Azizan Baba Alƙur'an da ni ya ce zai yi, kuma ni nan na fi ƙarfinsa ko uban waye." Tabawa na jin haka ta san zancen ya fi ƙarfinta, ta ce, "Allah ya kyauta." Ta wuce. Ganin Kulu ta yi a laɓe a jikin ƙofar falon. Da mamaki Tabawa ta ce, "Yanzu ke 'yar nan laɓe kike mana a gida?" Kulu ta daburce ta hau kame-kame. "Hmm, wallahi Hajiya ba laɓe nake ba." Inna Gaje da ta gama baza kuɓewarta wacce take son daka ta da kanta ta ce, "Ni daman ban yarda da yarinyar nan ba, da ganinta munafuka ce, laɓen me kike yi?" Ta jefa wa Kulu tambaya. "Ba laɓe nake ba Hajiya, ku yi haƙuri." Baba Tabawa ta ce, "Idan halinki ne za ki kuma ai." Ta wuce kicin. Washegari gida ya yi fes-fes kamar kowacce tafiya, yaranta duk suna gida. Firiti da Siyama da Munir kowa ya yi kwalliya ta tarar Mami. A ɗaki kuwa Dadi da yake son zuwa airport kafin jirgin su Mami ya sauka, Hajja Fatu ta tsare shi a ɗaki, suna ta faman dirzar juna. 12 na rana Mami za su sauka, har 11 Dadi bai fito ba. A ransa yana son tashi amma Hajja Fatu ta hana shi. Har 11:30, Dadi ya ce, "Ki yi wa Allah ki bar ni na ɗauko Hadiza, kin ga Abdulaziz baya nan." Hajja Fatu ta ce, "Dole sai kai ne za ka ɗauko ta, meye amfanin direba da ba za ka sa shi ba?" Dadi ya samu ya tashi kansa sai ciwo yake, ko breakfast ba su yi ba. Ya ce, "Haba amarya, ai ba za ta ji daɗi ba, a ce babu wanda ya je tarar ta a airport sai direba. Ki yi haƙuri na je don Allah." Hajja Fatu ta fashe da kuka ta hau faɗin, "Shi kenan baby, tun yanzu ka nuna ba ni da amfani, matarka ta fi ni, sai ka je." Nan da nan hankalinsa ya tashi, ya ce, "Shi kenan, bari in sa Madan ɗin ya ɗauko ta kawai, in dai hakan kike so." "To," ta ce tana shagwaɓe fuska. Take ya kira wayar Madan ya ce, "Ka yi sauri ka je airport ka ɗauko Hajiya yanzu." Da to Alhaji Madan ya amsa, daman wanki yake, da sauri ya ɗauki key ya nufi airport. Bai fi minti 10 da zuwa ba jirgin su Mami ya sauka. Tun daga stairs ɗin jirgin take baza idon ganin Dadi da su Siyama, har ta sauko bata ga kowa ba. Waige-waige ta hau yi don ganin ina suke. Ji ta an riƙe trolley ɗinta ana faɗin, "Sannu da zuwa Hajiya." Cikin mamakin ganin direba ta ce, "Kai ne, ina Alhajin?" Madan ya ce, "Yana gida, shi ya ce in zo in ɗauko ki." Ranta ne ya ɓaci jin yana gida, ba wai wani uzuri ne ya tare shi ba. Bin sa ta yi suka nufi mota. Ya buɗe mata backseat ta zauna, ya zagaya ya hau suka nufi gida. A can kuwa Hajja Fatu ta ci wanka ta sha lace, ta zauna a falo inda su Siyama suke suna jiran Mami. Zama ta yi a three-seater ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallo. Dadi yana ɗakinsa ya kasa saukowa, gaba ɗaya kunyar haɗa ido da Mami yake, ya rasa mafita. Ga shi yana son taro ta, ga Hajja Fatu ta kasa ta tsare. Tunda ta shigo gidan gabanta ke faɗuwa. Gaba ɗaya ma'aikatan suka biyo motar ana yi mata sannu da zuwa. A guje 'ya'yanta suka nufe ta har mota suna murnar dawowarta. "Oyoyo oyoyo, welcome back Mami." Kowa yana faɗin, "I miss you." Rungume su tai tana farin cikin ganin su lafiya. A tare suka nufi cikin falon gabanta na ci gaba da faɗuwa. Tana tunanin abin da ya hana Dadi tararta, duk da bai je ɗauko ta ba. Mace ta hango zaune a falon tana cin cingam, ta ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya, tamkar matar gida. Ido suka haɗa da Hajja Fatu. Bata kawo komai ba ta ce, "Wallahi har kin sa gabana ya faɗi. Wa ya faɗa miki yau zan dawo da har kika wani zo?" Hajja Fatu ta kwashe da dariya ta ce, "Mutanen Indiya an dawo kenan. Barka da zuwa uwar gida." Wani bambaran ƙwai Mami ta ji. Za ta yi magana Dadi ya sauko. Ya yi haske sai dai ya rame. Mami ta bi su da kallon tuhuma ta ce, "Me kike yi a gidana bayan kin san bana nan?" Hajja Fatu ta miƙe tana kama ƙugu. "Gidanki ko gidan mijina?" "Mijinmu dai." Wani abu ta ji ya dirar mata a tsakiyar kanta. Maganar ce take amsa kuwwa cikin kunnenta. Kasa yarda da abin da ta ji kuma ta gani ta yi. Take ta mari fuskar ta ji take kawu. Ta ɗauke kanta da mari. Saboda idan mafarki take ta yi gaggawar tashi. Biyu-biyu ta fara gani jiri na ɗaukar ta. Yanke jiki ta yi za ta faɗi, da gudu Suleiman da Hajiya suka riƙe ta. Ta some a jikinsu. Hajja Fatu na ganin ta sa Mami cikin tashin hankalin da take fatan ya yi silar barinta duniya. Ganin su Hajiya sun zo ya sa ta hau rawar jiki. Cikin makirci ta hau salati tana nufar kansa a kiɗime. Dadi ma ya ƙarasa saukowa da sauri don tun da ya tsaya ya kasa ƙarasawa cikin falon sai yanzu. Su Munir ma Kanta suka yi suna fashewa da kuka. Hajiya Ruƙayya ta ce, "Aminu, ɗauko ta mu tafi asibiti. Duk laifina ne da ban sanar da ita ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadiza, Hadiza," ta hau jijjiga Mami tana salati. Ƙaninta Suleiman ne ya cicciɓe ta ya nufi motarsa da gudu. Su Aina'u da Bagana da Asiya har da su Malam Tanimu da suke jiran jin ya za ta kaya, don kowa ya san Mami bata san an yi mata kishiya ba. Suka ga an fito da ita kamar matacciya. Hajiya na bin su da gudu, haka ma Hajja Fatu da su Siyama, duk suna kuka, wanda Hajja Fatu kawai faɗi take, "Don Allah kar ki tafi ki bar ni anti, ki yafe min, ban san bai sanar da ke ba, munafurcin namiji ne." Cikin pretending take nuna a kiɗime take. Da sauri Suleiman ya kwantar da ita a motarsa. Hajiya ta hau, Dadi ma ya shiga. Haka ma Hajja Fatu ta saka ƙafa za ta shiga. Hajiya Ruƙayya ta ce, "Ko mayafi babu a jikinki amarya, ki kula da yaran kawai. Daman ba bin su za ta yi ba." Tsantsar bariki ne ya sa ta yin hakan. Da sauri Suleiman ya ja su sai King Abdulrahman Hospital. Tun kafin su ƙarasa Dadi ya sanar da su suna tafe. Dr. Tanko da ya san Mami ba ta ƙasar ya dinga tunanin yaushe ta dawo daga Indiya. Jin Dadi ya ce ita ce ba lafiya. Direct hypertension ward aka yi da ita. Nurses suka tura ta da gudu a gadon da suka ɗauko ta. Dr. Ruman da Tanko su suka shiga ɗakin don ceto rayuwarta. Dadi da idanuwansa sun yi jajir cikin tashin hankali ya kafa kansa da bango. Ya rasa abin da ke yi masa daɗi. Dafa shi ya ji an yi. Ɗagowa ya ga Suleiman ƙanin Mami ne. Sun ɗauki Dadi tamkar yayansu. Tun suna yara akwai kyakkyawar fahimta a tsakaninsu. Ya ce, "Za ta samu sauƙi insha Allahu. Ka kwantar da hankalinka Abban Abdul." Nurse ce ta zo tana faɗin, "Alhaji, ku zo mu je." Sanin ɗaki za ta kai su ya sa suka bi ta. Rantsetsen ɗaki suka shiga babba wanda ya ji kayan more rayuwa a cikinsa. Already sun san haka asibitin yake. Babu mai magana a cikinsu. Dr. Muhsin ne ya shigo yana kiran Dadi, don Dr. Ruman na son ganinsa. Hajiya Ruƙayya ma ta tashi tana faɗin, "Me ya same ta da ba za a faɗa mana a nan ba?" Suleiman ya ce, "Ki bi a hankali mana Hajiya." Komawa ta yi ta zauna hankalinta tashe. Abin da ta guda kenan ya sa ta zo gidan don ta fahimtar da ita, sai dai ta makara. Dr. Ruman da suka yi nasarar daidaita bugun zuciyar Mami tare da danna ƙirjinta suna bugawa don samun numfashinta ya dawo. Sannan suka sa mata oxygen don taimaka mata wajen janyo numfashi tare da drip. Sun fi awa a kanta sannan suka samu nasarar daidaita komai. Fitowarsa kenan ya nemi ganin Dadi. Da sallama ya shiga yana zama don jin ya ake ciki. Dr. Ruman ya ce, "Ya aka yi haka Alhaji?" Dadi ya ce, "Mai ya faru dakta? Wani abu ya same ta ne?" Cikin tashin hankali yake tambayar Dr. Ruman ya ce, "A'a, Allah ya kiyaye. Wani abu ne ya razana ta wanda ya sa komai nata ya ɗauke. Da ta faɗi ma abin ba zai yi kyau ba. Ko paralyze ko kuma ta tashi da coma. Gaskiya abin is so bad. Inna lillahi." Kawai Dadi yake cewa sannan ya ce, "Yanzun ya ake ciki?" Dr. Ruman ya ce, "Allah ya kiyaye, BP ɗin ne ya ɗan hau amma insha Allah shi ma zai yi normal." Hankalinsa ya ɗan kwanta, sannan ya koma ɗakin da aka ajiye su. An kawo Mami gadonta tana kwance hanci jone da na'ura. Gaba ɗaya suna kanta, tana ta barci. Addu'a Hajiya take yi mata. Kausar na ta faɗin, "Sai da na ce a faɗa mata Hajiya kika hana mu." Kallonta kawai Hajiyar ta yi ta nutsu. Dadi ne ya dawo bayan ya gama biyan bill ɗin da aka caje su, sanar da su abin da dakta ya ce ya yi. Kausar ta ce, "Me aka ce mata to?" Hajiya ta ce, "Ko ma dai menene ya riga da ya faru, sai dai a yi mata fatan samun sauƙi. Abban Abdul, ka je ka sanar da mutanen gidan halin da ake ciki, su ma hankalinsu ya kwanta." Da to Dadi ya amsa ya koma reception ya kira Mudan ya kawo masa mota. A gidan kuwa suna tafiya asibiti Hajja Fatu ta yi part ɗin Baba. A rikice ta shiga, duk suna ɗaki Baba na barci. Aziza da Baba ta Bawa suna hira a ɗakin Azizan. Inna Gaje ma tana barci. Babu kowa a falo. A gigice ta shiga ganin ba kowa ya sa ta hau faɗin, "Ina su Inna ke Kulu suna ina?" Gaba ɗayansu suka fito jin muryar amarya a ruɗe. Azizan Baba da ta Bawa ne suka fara fitowa sai Inna Gaje. "Lafiya, me ya faru?" Hajja Fatu ta ce, "Ta dawo amma tana ganina sai ta yanke jikinta ta faɗi ta fashe da kuka." Baba ya ce, "Kai asha, akan ta ganki sai kuma ta faɗi. Aka ce mata aminin nata ne ita ɗaya, to yanzu ta farfaɗo dai ko?"
Hajja Fati ta ce sun tafi asibiti. Inna Gaje ta ce asibiti kuma? Akan kishin aka je wani asibiti? Ruwa kawai za ku kwara mata ai ta dawo. Yo Allah na tuba, akan kishiya sai ka kashe kanka. Allah ya sawaƙe. Baba ta Bawa ta ce ki daina kuka, ai ba kan ta farau ba kuma ba kan ta ƙarau ba. Allah ya ba ta lafiya. To masu saurare.